Bashir,
Ga amarya.
Me zan gani? Mafarki nake yi ko a farki nake?
To ko mun tsine kin ki tabbatar da a farke kike.
Amma na ga cikin ɗan ƙanƙanin lokaci mun tashi daga gidan da muke mun dawo nan. Kuma yanzu gashi ka canza mota. Ina mashin ɗin naka yake?
Yanzu tambaya za ki tsaya yi ko kuma inda na ce ki zo ki ga amarya, duk da dai hankalinki ya tashi kin ɗauka kishi ya ce, to ga babban amarya taki ya kaci kawai shine a shiga a ɗana ki.
To amma laifi ne matar tambayi mijinta.
Ba laifi kika ba. Ga makullin ki. Ta rayuwa ba abin da Allah bai ba. Yanzu
Kai, amma na ji daɗi sosai.
Na sani.
To Allah ya ƙara arziki.
Allahumma amin. Yanzu shin za mu fita da ranar nan ne ko kuma bari sai an jima mu fita da yamma ki ɗan gagari?
Ai wannan fitar daban take, yanzu wa zan yi cikin inji na shirya.
Ko? Eh. To shikenan, abinda za a yi. Mu je ni ma sai abin nan kawai a nitse ko?
To shi.
Yawwa. Yes. Sai kawai mu zo mu je ki shiga gari ki sha aska.
Igiyar zato. Igiyar zato.
Salamu alaikum. Uwar gida kan gida. Uwar gida kan gida. Bashir yana miki rawa ko?
San da zuwa.
Yawwa, ya gajiya. Ba di matsala.
Ba matsalar komai.
Bismillah.
Barka kuma me aka kawo mana?
Ha, ki duba mana ki gani. Ko? Haka nake so.
Kai, amma yayi kyau. Amma Bashir, wannan hidindimin da kake ba su yawa ba kuwa?
Ya zan hidimar da zan miki ta ringa yawa? Ai dole ne miki, ina dole zan bayan ke.
Kada a ci kuɗin banki ka je ka ara, ka ci wannan hidimar da ka baya zo ya kwaɓe maka.
Kin ga abin sirri ne. Kin fahimta?
Wani irin sirri? Akwai wani sirrinka da ban sani ba? Ai babu wani sirrin da ya wuce tsakanin miji da mata.
Kin ga haka ne, amma ban da wannan sirrin. Akwai lokacin da za ki sani. Ni yanzu abin da nake buƙata, dan Allah ki bani ruwa in sha. Sanya zafi nake ji.
Yanzu dai magana ta bata da wani amsa kenan.
Kamar yaya maganar ki bata da muhimmanci? Ga ku an sanan ku na baki.
Igiyar zato. Igiyar zato.
Wai wannan abar fa haske take ƙara muku ko?
Kyau dai.
Har kyau take ƙara muku? A'a. To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ga manya nan.
Romeo and Juliet.
Ina aiki na kam.
Eh?
Ina aiki na kam.
Amarya kan me ake cewa ne, uwar gida kan gida ko menene?
A'a, kar ka ja mu magana.
Duk dai ni ce amaryar, ni ce uwar gida.
To, na yi shiru. Wai da ina tunanin ko a ɗan kawo miki mataimakiya tun da kin fara nauyi.
Wani taimako, ni zan iya aikin gidana.
Za mu je zance yau ko?
A'a, kuma daga wasa kar ka mai da abin babba, ba ruwa na.
Ai kai ka fara.
Qalu inna lillahi. Kinga, yi haƙuri, tsokana ce. Ke ce daga ke ba ƙari, kin tare ko ina kin kankane.
Ko ba haka ba?
Ni ce amarya, ni ce uwar gida.
Ƙwarai kuwa.
Ashe ana sona.
Ai, mu wasa ne.
Kinga. Haɗa wannan jakar. Ki je ki haɗo mishi coca out. Na san mutumin ka ne ai zaka sha.
Ƙwarai kuwa.
Da duk wani abu da ke gani kuma wanda zai iya mai ɗan ƙamshi.
To.
To shi ke.
Me jakar makeup.
Uwar gida kan gida.
Malam,
Abokina, akwai matsala.
ai daga ganin ka ba sai ka faɗa ba.
Gaskiya.
Menene ke faruwa da kai? Kana cikin damuwa.
Wato gaskiya Amina ce. Zargi yana neman shiga tsakanina da ita, saboda tana ta damuna da tambaya. Ta yau daban ta gobe daban. Ni na rasa me zan ce mata tun ina ƙarya ƙaryatawa ta ƙare.
Abin da nake so da kai ka gane shi ne, kada ka bari raunin soyayya ya ja ka, ka tona mana asiri. Ka sani, yarjejeniya muka yi da ni da kai, har kuma kawunka wanda shi ya shigo da kai cikin wannan harkar. Amma
Amma me kake so na yi, ya kake so na yi?
adjustment za ka yi.
Kamar yaya?
Dole sai ka rage duk wata hulɗa ta kashe-kashen kuɗi. Ka sani rana ɗaya, rana ɗaya mutanen gari su ganka ka canza, ka zama young millionaire. Bacin sun san ka a da a malamin makaranta ta firamare.
A'a, Kamal kuma abin kar ya koma cin mutunci mana.
Kai dai a batun na baya.
Bugiyar ta ya ci sarauta ko? To, abin da ka faɗa ga haka ne. Dan ni da har tunani ke ma in zo in yi resigning kawai in koma just business ɗin. Kai dai ka san business ɗin da muke is a legitimate business.
It's too early. Kar ka yi haka. Ni dai abin da dai na baka shawara shine adjustment ɗin nan nake so ka yi na wajen hulɗa da kashe-kashen kuɗi. Ka gane? Ka bari duk sai tafiyar ta yi ƙwari sosai. Sai ka tsaya da ƙafafunka sosai. In ya so daga nan ka explode. Komai ta fanjama ma fanjama ba komai.
Ko?
Eh, amma yanzu da rarrafe dai.
Wa yaro kan tashi. Ba matsala. Insha Allah zan yi abin da ka ce. Tunda kai dai ka san dai kai ne abin nan ɗina a wannan tunda astaghfirullah. Sai na sara ka
Wannan babu damuwa. Daga ƙin gaskiya.
sai mata.
Young millionaire, yaro da kuɗi.
A wai sun ce abokin tafiyan manya ko?
A to kai kuma fa?
A to ai.
Yaro da kuɗi.
Jamilu. La ilaha illallah. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu Jamilu, wannan wace irin rayuwa ce ka ɗaukar wa kanka? Hmm? Saboda Allah da Annabi, me wannan kuma kake yi, Jamilu? Ai wallahi dama tunda na ji motsin shigowarka, na ji shiru, na san ba bacci kake ba tunda ina jin motsi, na ce akwai abin da kake yi a cikin ɗakin nan.
Amma wannan abin mutum ya riga ya saba da shi. Yaran nan in baka yin abin nan ma sai su raina ka. Irin yaran nan su Sajad, su Jamilu Awaiman, su Shamsu Bulo, su Musti Jiniyo sai su ɗauke ka gara.
Su ne abokan lalacewar taka?
To ai haka ma a gara suke kallo na wai.
Kai Jamilu, kai wa kanka faɗa. Yanzu Jamilu, me amfanin irin wannan rayuwar, Jamilu? Hmm? Rayuwa fa kamar shuka ce fa, in ka yi ta fa baka da tabbacin zaka girbe ta ko ba za ka girbe ba. Haba Jamilu, kai wa kanka faɗa fa tun kana da masu yi maka. Ka duba ga mu ne fa yanzu a rayuwar nan muke maka faɗa, nan gaba kai za ka yi wa kanka faɗa fa har kai wa wani, Jamilu. Kai wa kanka alƙalanci, Jamilu, kafin kai wa wani fa.
Wallahi Umma, I can't avoid this. Ya riga na riga na zama addicted to it. Sai dai ki min addu'a kawai Umma.
Wato kai rayuwarka yanzu in ba da wannan abun ba ba za ka ba ma za ka iya ta ba. Oh, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jamilu, inda malam ne ya shigo ya ganka, me kake tunanin zai maka? Ba ni lalata ba za ka bari ba. Ba za ka ƙara jan ba. Mutuwa za ka sai ka mutu in baka sha ba.
Amina. Ina mukullin AC na? Yau. Karan kuma manta da Allah. Kin ga je kamata in gaya miki sai na fita, gashi kuma zan kuma fita ta kila kin san halin nawa. Dala ina so ki zauna. Ki tunani duk wani abu da kike tunanin mace take buƙata a ɗaki kamar irin furnitures, kayan ɗaki da sauransu, irin modern dai haka. Dala ki min list wanda kike ganin kina so da kalar da kike so da irin blind haka na gida, labulaye, daidai choice ɗinki da kike so ki gaya mun, zan a san abin da za a yi.
Kayan ɗaki kuma? Naga kayan ɗaki na ba abin da suka yi.
Amina kenan, ki haƙuri, na kuma yi miki laifi. Akwai gini da nake gaskiya ban gaya miki ba, kuma gaskiya ya fi wannan na wani babban gida ne alhamdulillahi, shi nake so za mu koma shi wataƙila zuwa ƙarshen watan nan ko kaɗan bayan ƙarshen watan nan. Saboda ina son ki bar list ɗin da wuri, duk abin da ke buƙata da kalar kamar blind da kike so haka da duk komai dai da kike ganin choice ɗinki shi zaki.
Bashir. Akwai ayar tambaya a tare da kai. Wai a ina kake samun wa'innan kuɗaɗen ne?
Amina, kar ki manta, an ce ƙofar Allah ta fi ta caji. Abin da nake so ki riƙe a cikin ranki shine duk abin da nake yi babu abin ɓaci ko tashin hankali. Hanya ce ta neman kuɗi nake samu alhamdulillah. Yawwa, kamar wannan in samu na ki nemo kullum kunne ɗaya zafi.
Igiyar zato. Igiyar zato. Komai za ka yi ka duba Allah ka yi gaskiya. Talauci halitta ne ko ka ɓace sai an biya. Riƙe hanyar gaskiya, riƙe Allah shi ne shi ɗaya. Igiyar zato.
Ya kamata a ce kamar ka yanzu zuwa za a ɗauki Bukhari a wurinka. Kwanta za a ɗauki darasin Alƙur'ani a ganka, a kan ji hukunce hukuncen shari'a, a ji hukunce hukuncen ibada, a ji hukunce hukuncen mai aikin hajji, a ji hukunce hukuncen mai azumi, a ji hukuncen layya da mai duk kamata ya ce kai kake koya wani ba wanda yake koya maka. Idan fa ka ji, ka ƙi ji, ka kuma ji ka ƙi ji, ka kuma ji ka ƙi ji sau uku, to Allah zai toshe kunnanka daga jin gaskiya ko ka ji ta ba za ka gane ba. Zai toshe idanunka daga ganin gaskiya ko ka ganta ba za ka gane ba. Zai toshe zuciyarka daga fahimtar gaskiya ko ka an haska ma ita ba za ka fahimce ta ba. Ka zama wa in tad'uhum ila al-huda falan yahtadu idan abada. Allah ke tsoron Allah. Na gaya maka, na sake gaya maka, ka bi uwarka bakin iyawa, ka yi ƙoƙari, ba ta iya bacci saboda kai. Kuma kullum zan girma ina gudun kar a zo a kawo min, ko yara na ga za su gaishe ni ina jin tsoron kar su kawo min ƙararka saboda kana nema ka zama annoba.
Subhanallah hajiya. Me ya fara haka?
Wallahi mummunan mafarki ne da Amina.
Hajiya kenan. To kuma farki sai ka ce karamar yarinya. Ki tashi ki kwalla ihu irin wannan. Tsorata na fa kai. Irin wannan in ya faru aka ce mutum yayi mafarki, kana farkawa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai salati ka sanar da Ubangiji. Amma me ka kuma ki ihu sai ka ce wata karamar yarinya. Allah ya sauke. Ki tashi ki sallah lokacin sallah azhar yayi. Kina bacci. Allah ya rufa asiri.
Mafarki haka irin wannan mafarki da rana tsaka haka.
Wallahi tallahi ina gajiya.
Wallahi lafiya galau.
Ina nan lafiya.
Lafiya lau.
Ya gari?
Wallahi lafiya lau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Kwana biyu, ba na ganin ka.
Wallahi alhamdulillah.
Ko da yake na riga na bi area ta ku.
Ah, ranka daɗe na ga mota.
Wallahi wannan na ɗan siya.
Amma gaskiya mota ta yi kyau. Allah ya sa lafiya ta kashi.
Amu amu ya malam. To da Allah a gaishe shi, a gaishe shi, na gode.
Wallahi yana nan lafiya galau. Zai ji insha Allah. Na gode. Allah ya tsare.
Amu amu ya ji ba.
Yawa. Hello, baby. Sai aka.
Lafiya dai kawo.
Alhamdulillah. Lafiya kenan amma ba kalau ba. Wato wannan babban amini na ne. Ba inda ba mu takawa da shi. Mun je zama agwaja ɗin nan duk da shi muka yi. Kawai kwaɗan sai aka aiko mana shi babu shi ya rasu. Shi nake ganin yadda aka san da shi ya kamata in yunkura in je in same in je in wa iyalin gaisuwa.
Eh, gaskiya ne wannan.
Yaransa uku fa tun ni masu suna. To kaji abin da ya kawo ni da sauri na gaya maka. Kaji abin da ya sake.
To kamar kwana nawa za ka yi?
To ka san tafiya. Kan ka tafi kai ke da ita. In ka tafi sai a wani. Amma dai zan samu kwana 2 a can. Saboda zan tsaya har in an gama abubuwan da ake yi, ai akwai babbar ƴarsa mace ce. Za a aurar da ita. Zan tsaya in ce a aurar da ita ba abin da zai hana. Eh, don babu shi.
To abin da za a yi kawo?
Na'am.
Ina zuwa. Eh, ina zuwa.
San da huta. Na'am.
Ina wata waya ne shine na abu. Kin san wani abu? Kwanan bari in samu yawwa don duk tsofaffin hotunan ki a cikin wayata sun ɗan tsufa.
Ga lemu ka sha.
Hmm?
Ga lemu nan ka sha.
Ko? Kamar dama kin san.
Ni ko Bashir ina so in tambaye ka.
Allah ya sa na sani.
Wannan dai tambaya ce da na saba yi maka a koda yaushe. Ina so ka gaya min gaskiyar lamari ta ina kake samun kuɗin nan. Da na ɗauko maka magana sai na kana kakkaucewa kana cewa in bari za ka gaya min ba yanzu ba. Ranar mutane har shagube suka yi min a kanka.
Yawwa. Thank you very much.
Na gode.
Thanks for coming.
Thank you.
Okay, thank you very much. Is that right? Thanks. Bye. Bye.
Kawata.
Tun yaushe magana ya gama yaya ta gari.
Ki ce ke ma kin ji?
To ai ita ma ta san komi.
A to, ya kamata kan ta gane halin da mijinta yake ciki.
Mijinta fa, mijinta ɗan shan jini ne.
Ƙwarai, ai ta zaga gari, mun sani, mun ji kuma.
Walle shi. To,
Cabɗi.
mu wuce kawai, kana so a sha jininmu.
Doki.
Mu maganar mu muke, ai ba mu kama sunan mutum ba baiwar Allah, ko?
Na ji kuna wasu maganganu da suke shiga cikin kunne na. Ina so ki maimaita abin da kika faɗi.
Kamar ya maganganu. A, to kuma in ana maganganun ma sai me?
To ai shine kin isa. Maimaita abin da kika faɗi yanzu.
Kuma sai na sake faɗa kin ji wanda kika ji da farko ma ai ya isa. Sai na sake maimaita miki?
Da yake ban da lokacin ku. Daga nan ku ba ku da aikin yi. Saboda duk wanda bai da aikin shi ne yake tsaya na ƙananan maganganu.
Da Allah bayan Allah, ku daina tayar mana da hankali nan wajen fa sana'a ne, ku yi haƙuri don Allah.
Ka gaya min me gaskiya al'amari.
Amina kenan. Kamar yadda nake gaya miki a baya, yau ma zan kuma nanata miki. Ki yi haƙuri. Lokaci na nan zuwa. Ba ma sai na buɗe baki na gaya miki ba. Da kanki kina zaune za ki san wani business nake yi. Kin fahimta?
Amma a koda yaushe in ne maka wannan magana haka kake ce min. To, ba komai.
Hello? Hello? Hello?
Igiyar zato.
Mhm.
Igiyar zato.
Ina jin ka.
Igiyar zato.
A'a.
Igiyar zato.
Kai dai ka bari.
Igiyar zato.
Akwai abin da nake hari. Ka so na abu? Wannan kayan na tabbata idan muka same shi alheri ne, domin ba wani babban kai ne na hango mana. Allah! Kaga idan har muka kai musu wannan manyan kawunan ko ba ƙaramin alheri za a samu ba. Da ni da na samo su da kai da za mu tattare musu abin nan ba ƙaramin alheri za a samu ba. A'a, ka bari ina jiran nunarsa ne tukunna. Idan ya nuna sai in ma magana. Yanzu kawai dai ina lallaɓawa ne, na kafa tarko, so nake abin ya faɗa tarko na. Haba, haba, ka bar maganan nan, ni da kaina fa zan neme ka, ka sani. Ni dai ina mai ƙara tabbatar maka da cewa abin nan manya-manyan kawuna za mu samu wannan karin ba ƙanana ba. Just bear with me. Aha. Eh. Kaga yanzu kaga sauri nake dan fita ma zan yi, na zo bakin mota ka kirawo ni. Ka san ai da an samu kayan nan zan.
So nake kawai sati ya zagayo mu ga yadda za ta kaya Chelsea da Manchester ɗin nan. Ban wasa ne fa.
Kai ni ba ko ka san me aqidata? Ni ba komai gida nake duba. Ni yanzu in ba magana Pillars kamun ba, in kuma film ne in ba magana irin Kannywood kan ba, ba na kallon komai ba.
Pilas kuma?
Wa a? Eh?
Pilas? Haba. Ko Pilas dai duk da dai gida ne, amma ka tafi Europe ka gani. Haba. Haba.
A wato mutumina ni bana kallon kowane wasa in ba na waje ba. Ya fi daɗin kallo.
Kaga ku tsaya. Ni ba abu in dai aka ce gida ne to ƙarshe ki ne. A'a.
Baba.
Mubarak ya kai.
Normal wallahi.
Wai ina ka tsaya ne ake ta Oma ladies ba kai.
Wallahi ina can ina ganin wani abu da ya daure min kai. Wallahi wani makocinmu ne na gaya ma lokaci kankani da bai wuce cikin cokali ba ya faso ya shigo gari baka ga fantama wanda yake bin.
Kaga wannan fa auren Ubangiji ba komai ba ne. A dare ɗaya Allah kan yi bature. Wannan ba kyau sa ido fa.
Kai kake wannan maganar, ni kai ne na fara zargin sa.
To me yasa?
To ai ni yanzu da na zo wuce ni kadai na san me ya ce a waya.
Ba tona tona kenan.
Ai ka ba tona tona.
Wannan shine kilo malawa yau.
Ake ciki da. Eh?
Baba, ya kamata na je na samo mana harka ba.
Ina za ka je ka samu mana? Ka san matsalan mutanen nan duk sun fiye sa mutane ido.
A to kar ka da ni na san yadda zan yi.
Haba.
A ƙwarai kuwa.
To sai dai ka yi sa da shan jamu za ka yi.
In dai na shanya ko ba sai ku bushe ba. Sarki.
Ina cikin musiba. In za ka tafi?
Ya kamata.
Bari in ba ka ɗan to mana ko da marijuana ne ko ta 1000 ce ko?
Hakan kawai. Da kyau babana.
A'a, ni ƙwarso nake so, domin ƙwarso ita ce wacce ni tafi min. Jiya wacce kuka bani na sha, na azabtu. Da ƙyan na riƙa hawa benen nan fa. Ba dan an sako da ni in ba da na ce muku zan yi fitsari a gado. Inda ba ku tareraye ni kun ɗauko ni ba wallahi fitsarin zan. Ai ta fi ƙarfin ƙwaƙwalwa ta wacce kuke sha.
Igiyar zato. Komai za ka yi ka duba Allah ka yi gaskiya. Talauci halitta ne ko ka ɓace sai an biya. Riƙe hanyar gaskiya, riƙe Allah shi ne shi ɗaya. Igiyar zato,